Yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gadar da karamomi guda 10. A gurguje ku saurare ni da su da kyau, zan ambata muku. Na farko, wanda yake yawaita salatin Annabi, Almalikul Jabbaru zai masa salati. Wanda yake yawaita salatin Annabi, manzan Allah zai cece shi. Wanda yake yawaita salatin Annabi yana kwaikwayo da mala'ikun Allah. Wanda yake yawaita salatin Annabi yana sabawa munafukai da kafirai. Wanda yake yawaita salatin Annabi yana wato misalin kankare zunubansa da dukkan alhakokinsa. Wanda yake yawaita salatin Annabi zai samu biyan buƙata duniya da lahira. Wanda yake yawaita salatin Annabi, zahirinsa da ɓoyensa za su tsarkaka. Wanda yake yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu kuɓuta da nasara, wato misalin da najati a gabarin azabar ranar alkiyama. Wanda yake yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga gidan hutu, zai shiga gidan tabbata. A na gomansu, wanda yake yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Almalikul Ghaffaru zai masa sallama, zai masa gaisuwa. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka Allah ta'ala ya ambata: akthiru min as-salati wat taslimi ala habibikum Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.